501 ya kama gani Imam Al-Khattabi cewa galibi duk lokacin da zaka samu mutum ya sifanta da sifa ta girman kai, to baka raba shi da abubuwa guda biyu. Abu na fari shine duk wanda yake gani wadda ba shi wato a rene yake a gabansa ko da waye. Duk mutum mai girman kai zaka sa yana rena mutane, kowa in ba shi ba a wulakance yake, a kaskance yake, saboda Allah madaukin sarki ya masa wani abu na falala, ko ya masa wani abu na buɗi, ko ya masa wani abu na tagomashi a rayuwa wadda Allah bai wa wasu ba, sai ɗauke su ba bakin komai ba. Sannan abu na gaba kuma shine idan aka ce mishi Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, Allah ya hana, annabi ya hana, zai na ganin kamar hanin shi bai shafe shi ba. Ko da bai buɗi baki ya ce ba zan yi ba, alamar sai da gwamnatin na maka cewa wannan abin kamar bai fa shafe shi ba fa. Allah ya ce kar ayi kaza, annabi ya ce kar ayi kaza, sai ya ce na'am, to haka Allah ya ce, to Allah ya taimaka. Shi abin da yake nufi shine abin fa bai shafe shi ba, yana ganin abin na wasu ne ban da shi, to wannan ma girman kai ne. A kotar waya da ita tana cikin Sahih Muslim daga Abi Huraira yake cewa Annabi sallallahu